Aka ce an yi rasuwa a likita, masu majinyata suka fara kuka, sun ɗauka nasu shine ya rasu. To ashe ita tunanin mutuwa ba tunanin mutane ba, ashe likitan ne da kansa ya rasu. Inda 'yan kasuwa suka mai da hankali ba shi bane 'yan mahatta ko 'yan kwadago mazauna Libya suka mai da hankali. Su 'yan mahatta da 'yan kwadago sun mai da hankali ne akan canji ya rage, su kuma 'yan kasuwa ba nan bane tunaninsu ya kai. Tunaninsu ya kai ga yanda 'yan mahatta da sauran mutane idan suka rasu suke shan wahalhalu domin wurin ɗaukan su a kai su likita ko kuma a kai su makabarta. 'Yan kasuwa dai sun yi kwance-kwance, sun sa hannu aljihu sun fiddo domin sayan mota ɗaukan gawa zuwa asibiti ko kuma daga asibitin zuwa makabarta. 'Yan kasuwa sun yi ƙoƙari sun sayo mota ga tanan dal saboda ɗaukan gawawwaki ko kuma da ɗaukan wasu wanda suke gidan kaso domin a dawo da su a ambassade a sa musu hannu domin cira da su can Nijar ko kuma a sake su. Sannan kuma wani mara lafiya wanda za a ɗauke shi sai an yi karo-karo, to wannan lokacin ya zo ya wuce. Sun ce ga mota kyauta wanda za a rika ɗaukan gawa ko mara lafiya ko kuma wanda aka kama daga ambassade, amma kuma sharaɗin abin duk wani wanda yake da mara lafiya ko kuma wanda aka mai rasuwa ya zo ambassade, in ya so in ba a taimaka mai ba ya je ya faɗi ko ina. Insha Allah ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Ambassade ya tarbe su hannu biyu, ya yi musu marhaba, sannan kuma sai da ya raba musu dukkanin irin wani kyauta da ake raba ma duk wani wanda ya kyauta, irin award nan da ake bada na karramawa, ya karrama kowa da sunansa a cikin wannan 'yan kasuwa. Ku biyo mu ku ji ambassade me zai ce musu, wasu irin godiya ne zai yi. Kai ambassade godiyan da ya yi fa kamar ya raba bakin ku ne ya ci muku albasa, kamar godiyan da ya yi ne ya yi ne a matsayin ku ya kamata ku gode masa, to amma kuma shi ya gode musu a matsayin ku.
Lalle ga takardun mota da aka kawo wadda za ta ma 'yan Nijar wayanda suka rasu ta ɗauke su, wayanda ba su da lahiya kai su likita, wayanda aka sako daga kaso su ma ta ɗauko su kawo su ko nan ko ta kai su filin jirgin da za a kai su gida. Kuma mun maimaita muku godiya wadda ba ta da iyaka ga wanga abu da kuka yi yau. Voilà, donc Tijani shi yake kulawa da affaires consulaires, kuma yana da mutane shi da za su kula da wannan mota. Mu kuma 'yan ambassade za mu ɗauki charge na chauffeur. Mu ma za mu yi abin da ya kamata mu. Donc, le gestionnaire du matériel est là, je nous passe. Elle va passer. Ƙasar ga akwai Nigerian da dama, da yawa ma za a cewa. Kuma wani bi suna samun matsaloli iri-iri. Matsaloli da suke samu, mutane da suke mutuwa ba mu samu yadda za a yi a ɗauko su. Wani bi wayanda suka yi kula da su sai sun je roƙon mota, ko a samu ko ba za a samu ba. Wani bi sai an ce a tattaro kuɗi a yi hayan mota, ko an samu ko ba za a samu ba, kuma mutum matacce ɗaukar shi za a yi. Shi wannan abu shi ne ya zama na matsala babba. Matsala ta biyu ita kuma an sha yin ta nan, a kawo maras lahiya a ajiye shi nan gaban chancellerie, gaban ambassade, sai an kiro taxi ko an yi wani dabara daban, babu motar da za ta kai shi likita ko ta kai shi clinic inda za a mishi magani. Wannan babban matsala ne shi ma. Ita kuma matsala ta uku, a sako mana mutane 'yan kaso, ya kamata a je a ɗauko su. Wani bi ma ya kamata da kaso a kai su filin jirgi su yi bulaguro, don ba a barin su wa'yansu su shiga gari, babu motar da za a ɗauka su da su a kai su filin jirgi a ɗauke su. Kun san dai wayannan matsaloli manya-manyan matsaloli ne wayanda mutanen mu suke cikin su a nan ƙasar Libya. To, mun gode ma Allah, yau mun zo Mu shaidun 'yan uwa masu albarka, 'yan kasuwa namu waɗanda suke nan mazaunan Libi. Shawarar da muka yi da su yau sun yi ta yadda muka saida ta tare, na cewa su yi ƙoƙari su hanzarta su tattara kuɗi a sayi mota. Lalle ga shi nan mota an saye ta, kuma ga ta nan tana tsaye gabanmu, motar da yake wadda muke nihi dama Allah ya kawo mana irinta don mu samu waɗannan talakawan namu ta musu aiki. Ku 'yan uwa ƙungiyar 'yan kasuwa da waɗanda suka sa hannu cikin aljihu da wanda ba su samu labari balle su yi haka nan, da wanda ba su dama haka nan, duka mun gode muku. Da sunan shugaban ƙasa, da sunan hukuma tamu ta Nijar, da sunan ma 'yan Nijeriya duka gaba ɗaya inda suke, waɗanda yake suna can ƙasa, tunda kowa yana da ɗan uwan shi wanda ya taɓa samun irin matsalan nan da ta sa yau kun ji zahi kun sayi motar nan. Kowa yana da ɗan uwan shi wanda ya taɓa samun matsalan nan. Kenan kowa yau wanga abu da kuka yi ya shi daɗi. Kuma da yardan Allah, wanga abu da kuka yi ya isa ga ƙasa, ya isa ga shugabanni sun san da shi, kuma 'yan ƙasa gaba ɗaya da yardan Allah za su san da wannan babban ƙoƙari da kuka yi wanda ya kamata a zankin irin shi kullum. Wagga ita ce babban matsalar mu yau da aka samu an shayo kanta, kuma tubarkalla matsaloli 'yan ƙasan namu a nan Libi yawa gare su. Sai an gama da hankuri, kuma sai an gama da hanzari. Da yardan Allah, ita kuma safara duka dabarun da ya kamata ta yi, da ita da ma'aikatanta duka sun yi don su ba da hannu game da wanga abu da ake ciki yau. Game da aiki ma 'yan Nijar, aiki na gaugawa, aiki wanda ya kamata a lokacin da ya kamata, don kowa ya samu ya yi lumfasa ta ƙwarai. Allah ya sa muku albarka, Allah ya taya ku, Allah ya sa muku albarka cikin kasuwancin naku. Kuma zan mika ma président naku association na 'yan kasuwa magana mu ji shi. Salamu
alaikum. Salamu. To jama'a, assalamu alaikum. Ubangijin Allah, muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta ranar Talata, da 'yan kasuwa mazamna Libya sun ka nuna ƙoƙarinsu da bijinta zuwa da 'yan ƙasarsu. Domin nan Libya muna cikin matsala wadda take kamar dai kan da kun ka ji mai girma ambassadeur ya faɗi, muna da matsaloli kashi-kashi, kala-kala. Muna da matsala ta farko wadda kasance idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, ana son a je a kai shi asibiti ko a je wurin aune-aunen gawa, sai an yi haya ambulance an je an yi wani aiki. Wani lokaci waɗanda an kai ma mutuwan nan ba su da ƙarfin da za su wannan aiki, sai an shiga jama'a an samu ɗan abin da an tarbata. To da ƙarfin ikon Allah da zance magana da 'yan kasuwa da mai girma ambassadeur ya kawo muna wannan kuka tun kwanan baya. Muka je mun ka tara duk 'yan kasuwanmu, mun ka shaida musu ga halin da ake ciki, kuma ba su yi ƙasa da gwiwa ba, suka ce to wannan aiki ba aikin mutum ɗaya na, ba aikin mutum biyu ba ne. Kowa ya ka ƙorafin shi, ce kowa yana son a buɗe gidauniya da za a wannan aiki, kowa ya sa hannun shi saboda aiki ne na lada. Ba za su yarda a ce wane ya yi ba, ko wane ya yi ba, duk gaba ɗayan sun ka taso kwansu da kwarkwatarsu. An ka haɗa aka sai mota. Yau Talata ga ta mun zo filin ambasada, za mu sallama mu mai girma ambasada takardu da makullin mota. Muna fata Ubangijin Allah da ya ba mu ƙarfin yin wannan aiki, Allah kuma ya ba mu ƙarfin yin wanda ke wannan. Dan yanzu ne aka fara, Ba wai an ƙare ba ne, akwai lalurori sosai waɗanda zamana nan da gaba za mu tattauna a kansu, saboda akwai mutum idan Allah ya mai rasuwan nan, akwai likafanin da ake saye, akwai wani abubuwa da ya kamata. Wannan sai mun ga su Aminu, za mu tattauna da su, mu ji wannan lalura take, mu gani a tattauna da 'yan kasuwa ga yana ɗaukar wannan nauyi shi kuma. Bayan haka muna godiya da mai girma Ambassade da haɗin kai da yake ba mu 100%, domin wanga abu duk da ya zo da aka yi yau, wallahi bisa da haɗin kan mai girma Ambassade ne. Domin muna da shekara na ƙasar da ba mu taɓa wannan aiki ba. Da cewa akwai lokacin da Suleiman, Alhaji Suleiman ya taɓa sayan mota ya kata ambasadar gudunmawa bisa da irin wannan, kuma Allah da ƙaddar ikon shi an hita zuwa aiki lokacin da ana cikin mawuyacin hali an ka amshi motar. Ina fatan dai Allah shi ba mu ƙarfin yin abin da dai an na taimako, Allah ya taimaka mana. Kuma 'yan kasuwanmu gaskiya hisbillah suna da wannan ƙoƙari, ba a taɓa kiransu ba suka yi da a ce za a wani abu ba su yi ba. Muna kuma godiya da zuwa da shugabannin mu wanda a gida da Monsieur le Président ɗinmu da mataimakan shi da mukarraban shi, tun muna musu godiya bisa da aikin da suke yi, muna gani kuma muna godiya. Ubangiji Allah ya kama musu riko, Allah ya tabbatar musu alkhairin su, Allah ba shi abin da suke neman mu, Allah shi ba mu abin da muke nema.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Wa'in ga bayan Allah da kuke gani wa'anda ake ba takardu su ne wanda suka halhaɗa kuɗi, masu kuɗi, 'yan kasuwa, wanda suka sayan mana mota, talakawa wa'anda ya zamanto lebura wanda ba su yanda za su yi sai dai Allah, to su ne suka haɗa kuɗi, wa'anga masu kuɗi suka sai motar ɗaukar mara lafiya, motar ɗaukar gawa. Kun san da sai an zuba 1000 a ɗauki gawa kuma mara lafiya, ga sunan dai kuɗi kala kala. To shine wa'anga matasa zakakurai suka yi ƙoƙari suka haɗa kuɗi da kuɗi cikin dukiyarsu wadda suke kasuwanci. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala Allah ya bunƙasa musu ita, kuma Allah tabbatar musu da alheri. Kuma muna godiya sosai, kuma ku taya su da addu'a, Allah kare mu baki ɗaya, kuma Allah rufa musu asiri a kan kasuwancinsu, Allah ya taimaka musu, Allah kaya ma musu. Wanga bayan Allah sun sai mana mota ne nan garin Libya Tripoli, da dukkanin wani bawan Allah wanda ya zamanto bai lafiya ko ya rasu, ana neman a ɗauki mota, abin da sai an hidda kuɗi 1000, wani 1000 da wani abu a ɗaukan muka gawa. To yanzu insha Allah an samu sauƙin hakan. Wa'anga mutanen da kuke ga ana ba takardun ga, takardun yabo ne ake ba su, lambar yabo ce ake ba su, wanda ya zamanto sun yi ƙoƙari, sun yi kuɗi kuɗi cikin dukiyarsu, aljihunan su, sun saya mana motar da za a ɗauki wanda Allah ya mu cikawa a nan garin Libya Tripoli. To masha Allah, ku taya su da addu'a, kuma muna godiya sosai da wanga jan ƙoƙari da suka yi, da shi ma da kanshi ambasad da ya tarbe su kuma ya ba su lamba yabo, shi ma muna mushi godiya a madadin dukkanin wasu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya, a madadin 'yan Nijar ma kai gabaki ɗaya da inda suke a faɗin duniya. Muna muku godiya tun daga ambasad zuwa wanga matasa wanda suka gama kuɗi cikin dukiyarsu, aljihunan suka sayo ga mota. Muna godiya, Allah saka da alheri. Kuma 'yan uwanmu wanda ke zamne suna jin mu suna sauraron mu, wanga bayan Allah ku sa su cikin addu'a kuma ku yi godiya, Allah ya saka da alheri. Muna.